Wani bawan Allah ne ya yi tafiya zuwa wata ƙasa, bayan ya isa lafiya sai ya je ya kama ɗaki a hotel. To a ɗakin da ya kama akwai kwamfuta har ma da yanar gizo, wato intanet. Sai ya yi farin ciki, abin nema ya samu, wai matar makaɗi ta haifi ganga. Nan take ya hau kwamfuta ya rubuta ma uwar gidansa saƙo ta hanyar imel, amma kash, a garin sauri sai ya yi kuskuren adireshinta. Bai ankara ba kawai sai ya aika saƙon zuwa wani adireshin na daban da suna mai kama da nata. Ashe ashe imel ɗin wata mata ne da mijinta ya rasu a wannan rana. Bayan an dawo daga binne mijin nata, jama'a sun yi tururuwa, ana ta bata haƙuri, ana yi wa mijinta addu'a. Da dare ya yi sai ta gurfana gaban kwamfutar ta don ta duba saƙonnin imel da aka aiko na ta'aziyya daga 'yan uwa da abokan arziki. Karanta saƙon farko ke da wuya, sai ta yanki jiki ta faɗi, kafin ka ce menene har ta suma. Ɗanta ya sharo da gudu zuwa cikin ɗakin, ya ga babar.